أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير، السراج المنير، الطهر الطاهر، الدر الفاخر، العلم الظاهر، المحمود الأحمد، العبد المعيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna ranar 6 ga watan 11, 2021. Muna so ne mu gabatar da raddi kamar yadda muka saba akan ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan malaman salafiya na nan ƙasar, wanda ya ɗora ma kansa yaƙar Shi'a da harshensa, wadda aka fi sani da a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Yau ma muna ɗauke ne da ɗaya daga cikin shubuhohi da ya tayar akan kalmar nan ta maula, wadda ta zo a cikin hadisi ingantacce mashhuri, wadda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Man kuntu maulahu", duk wadda na zamo maulansa, fahaza aliyun maulahu, wannan Aliyun shi maulansa ne. A yayin da aka samu malaman Shi'a da wasu daga cikin malaman sunna suka fassara kalmar maula da shugaba ko majibincin al'amari, a yayin da kuma wannan bawan Allah Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah da ire-irensa suke fassara kalmar maula da masoyi, har ma suna cewa idan an ce kalmar maula tana nufin shugaba ne, to yaya za mu yi da ayar nan da Allah yake cewa fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina? Sai yake cewa kaga kenan wannan fassara ba za ta yi ba sai an fassara kamar yadda su suke fassarawa, wato da ma'anar waliyi. Wannan bawan Allah haka ya faɗa, kuma kamar yadda muka saba yanzu ma za mu danna shi ya yi bayani da bakinsa, sai mu ba shi amsa daidai bakin gwargwado. Bismillah.
Mun karanto cewa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah ne. To in ka ce huwa maulahu, Allah shine maulan annabi da ma'anan shugaba kamar yadda zai kawo. To wa Jibril ba, wa Jibril shi ma maulan annabi da ma'anan shugaban annabi. Wa salihul mu'minina ba, kenan duk wani mutumin kirki a duniya ma shugaban manzon Allah ne. Sannan wal mala'ikatu ba'da zalika min, kaga ba haka ayat take yi ba. Fa inna Allah huwa maulahu, Allah yana son annabi, mala'ika Jibril ma yana ƙaunar manzon Allah, sannan zai ba shi gudunmawa. Sannan duk wani mutumin kirki a duniya yana son manzon Allah, zai ba shi gudunmawa. Shi yasa sai ce wal mala'ikatu ba'da zalika, ragowar mala'iku bayan haka ma za su dafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen ba shi gudunmawa. Da haka mun faɗa mun ce kalman almaula da kalman alwali duka duk ma'anarsu ɗaya, kamar yadda muka yi bayani a nan wajen.
To da farko amsan da muke so mu ba ma wannan malami a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah shine cewa ga dukkan wanda ya lizimci Alƙur'ani, ya zamo ba wai karanta Alƙur'ani kawai yake yi ba, yana iya fahimtar ma'anonin Alƙur'ani, to dai taras cewa lallai malamai waɗanda suka san Ƙur'ani ɗin sun fassara wasu ayoyi da zai iya fahimtar cewa Allah zai iya kawo wata kalma a wata aya, gashi kalmar ɗaya ce, da wata aya daban kuma wadda ya ambaci wannan kalma ɗin kuma ya bambanta ma'anar wannan kalma ɗin. Ko ma Allah ya kawo kalmar guda ɗaya ce a cikin aya ɗaya kuma amma ma'anarsu daban. Akan wannan da'awa da muka yi muna so za mu tabbatar da haka domin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah da ire-irensa su gane cewa don Allah ya ce fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina, to zai iya yiwuwa a nan wurin Allah yana nufin Maula akan Allah daban, maula akan Jibrilu daban, maula akan Salihul Muminina daban. Saboda me yasa? Saboda idan ka duba cikin Alƙur'ani za ka taras da Allah yana cewa walaƙat hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbihi. Haƙiƙa Zulaikha ta yi nufinsa, shi ma ya yi nufinta, amma nufi a nan da me? Ita ta yi nufinsa da lalata, shi kuma ya yi nufinta da me? Ya ture ta. Duka kalmar hamma hamma ta zo. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, in ka duba a irin wannan misali da za mu baka, shine akwai aya ta biyu da Allah yake ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna makirci, Allah yana musu makirci, Allah shine mafi alherin masu makirci. A nan makirci na Allah daban, makirci na wa'yancan daban, duk da gashi kalmar ɗaya ce. Saboda me? Makirci irin na Allah shine ya mayar musu da makircin da su suka yi, alhali su kuma su suka fari makircin. Sannan a wata aya za ka taras Allah yana cewa nasullaha, sun manta da Allah, fanasiyahum, sai shi ma Allah ɗin ya manta da su. Innal munafikina humul fasiqun, lalle munafikai su ne fasikai. Sun manta da Allah, Allah ya manta da su. Shin mantuwan da suka yi ma Allah shine irin mantuwan da Allah ya musu? A'a, wa ma kana rabbuka nasiya, Allah bai kasance mai mantuwa ba. Saboda haka don an ce fa inna Allaha huwa maulahu, Allah shine shugabansa. To idan aka zo kan Jibrilu, ba za a fassara kalmar wannan maula ɗin da shugaba ba, don Jibrilu ba shugaban annabi ba ne. Sannan ba za a fassara da Salihul Mu'minina a ce shugaba, Salihul Mu'minina shugaban annabi ba ne, don ba haka ba ne. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, yadda muke fassara wannan ayan shine fa inna Allaha huwa maulahu, Allah shine majibincin lamarinsa, wa Jibrilu da Jibrilu, wa Salihul Mu'minina da Salihul Mu'minina, wadda shi ya fassara da sauran mu'minai, wadda mu muka fassara da Imam Ali alaihi salam. Ko da yake su ma wasu daga cikinsu ahli sunna sun fassara da Abubakar. Ala ayyi halin, majibintan lamari a nan ba da ma'anar shugaba ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, muna so mu ce masa kalmar maula tana ɗaukan abin da ya faɗa masoyi, kuma tana ɗaukar abin da muka faɗa shugaba, tana ɗaukar ma'anar da ba masoyi ba, ba shugaba ba, tana da ma'ani kufur, tana da ma'anoni masu yawa. To duk da tana da ma'anoni masu yawa, ƙarina shi zai tabbatar da a nan wurin me take nufi. Tana nufin shugaba ne ko kuma tana nufin masoyi? To mu sai muka ce a'a, bisa ƙarina ta cewa ya tabbata a hadisai da tarihohi cewa bayan manzan Allah ya ce man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu, an samu muminai sun fito sun taya Imam Ali murna, wa ala ra'asihim Khalifa Umar ya ce bakhin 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 laka yabna Abi Talib, madalla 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 da kai ya dan Abu Talib, asbahata maulaya wa maula kulli mu'minin. Yace ka wayi gari kana shugabana kuma kana shugaban kowane mumin. Ta yi ce kana masoyina, sai in ce oh, a da Umar da sauran muminai ba su son Imam Ali ne, sai lokacin da manzan Allah ya faɗi wannan ne tukunna suka fara son sa. Kaga bid darura dole ka fassara wannan wurin da cewa me? Ka fassara shi da shugaba, ka waye gari kana shugabana kuma shugaban dukkan muminai. Sannan ya hutatar da mu wannan bawan Allah a yayin da a ƙarshe ya rufe bugadarsa da cewa me? Da maula da wali duka yana nufin abu ɗaya ne, kuma yana nufin masoyi. Sai mu ce a gaban farko da ya faɗa ɗin cewa yana nufin abu ɗaya, eh haka ne, amma yana nufin masoyi kaɗai, a'a ba haka ba ne. Bari mu kawo maka dalilai da suke tabbatar da haka. Dalili na farko da muke so mu kawo mu wannan bawan Allah na cewa kalmar wali yana da ma'anar shugaba shine idan ya je duba cikin Sahihu Muslim juz'i na 3 shafi na 1377, yana cewa hadisin yana da tsawo, Hadisi ne na Imam Ali da ainihin baffansa Abbas, wadda suka je wurin Umar suna neman ya ba su gadonsu. To hadisin daidai gaba muhallin shahidinmu shine gun da yake cewa faƙala, sai yake cewa falamma tawaffa Rasulullahi, lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wafati, qala Abubakrin, Abubakar ya ce ana waliyu Rasulillah, ni ne waliyin manzan Allah. Kaga anan ba yana nufin masoyin manzan Allah ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Faji'tu ma, sai ku biyu kuka zo da Imam Ali da Abbas kenan. Tatlibu mirathaka, kai Abbas kana neman gadonka, min ibn akhika, na daga ɗan ɗan uwanka manza Allah kenan. Wa yatlubu haza, shi kuma wannan yana neman miratha imra'atihi, gadon matarsa, min abiha, na mahaifinta, wato Fatima alaiha salam kenan. Faqala Abubakar, sai Abubakar yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce ma nurasu, ba a gadon mu, ma taraknahu sadaka, duk abin da muka bari sadaka ake yi da shi. Fara'aitu mahu, sai kuka ganshi a matsayin kaziban, maƙaryaci, athiman, mai sabo, gadiran, mayaudari, kha'inan, mai ha'inci. Wallahu ya alamu, alhali Allah ya san annahu, lallai shi Abubakar, lasadiqun, ya kasance mai gaskiya, barun, mai bin Allah, rashidun, abin nan shiryayye, tabi'un lil haqqi, mai bin gaskiya. Thumma tawaffa Abubakrin, sai Abubakar yayi wafati. Wa ana waliyu Rasulillah, ni ne waliyin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa waliyu Abubakrin, kuma ni ne waliyin Abubakar. Fara'aitu mani, sai kuka ganni a matsayin, wato Imam Ali da Abbas suka ga Umar din a matsayin kaziban, maƙaryaci, athiman, mai sabo, gadiran, mayaudari, kha'inan, mai ha'inci. Wallahu ya alamu anni la sadiqun. Sai Umar ya ce alhali Allah ya san ni mai gaskiya ne, barun, mai bin Allah ne, rashidun, kuma shiryayye ne, tabi'un lil haqqi, mai bin gaskiya. Muhalli shahidin mu anan shine me? Abubakar ya ce ana waliyu Rasulullah, Umar ya ce ana waliyu Rasulullah waliyu Abubakar, ni ne majibincin lamarin manzan Allah da Abubakar, wato ni na maye musu, ni na zamo khalifa a bayan Abubakar, na zamo khalifa a bayan manzan Allah, wadda wannan abun shine tabbataccen abu. To tunda ga Umar yana fassara kalman wali da shugaba a bayan manzan Allah, to da wani dalili ne kai kace kawai kalmar wali tana nufin masoyi ne? San ba tana nufin masoyi ba ne. Bari mu kawo ma wani hadisi da zai daɗa ƙaryata ka cewa ba duk lokacin da kalmar wali ne ta zo take nufin masoyi ba. Akwai hadisi a cikin Sahihu Tirmidhi, juzu'i na 2, shafi na 297. Hadisin yana da tsawo. Lokacin da manzo Allah ya tura wasu daga cikin sahabbai yaƙi a ƙarƙashin Imam Ali alaihi salam, suka zo suka kawo ƙara ga manzan Allah, suka kawo ƙaran Imam Ali. Mutum na ɗaya ya tashi ya faɗi ƙaran, na biyu ya tashi ya faɗa, na uku ya tashi ya faɗa. A ƙarshe me manzan Allah yake faɗa? Ya ce ma turiduna min Ali, ma turiduna min Ali, ma turiduna min Ali. Me kuke so daga Ali? Me kuke so daga Ali? Me kuke so daga Ali? Fa inna aliyan minni, lallai Aliyu daga gare ni yake, wa ana minhu, kuma ni ma daga gare shi nake, wa huwa waliyu kulli mu'minin ba'di, shine waliyin kowane mumini a bayana. Idan Malam Asadu Sunna da ire-irensa suka fassara shine waliyin kowane mumini a bayana, suka fassara da masoyi, kenan shine masoyin kowane mumini a bayana. Wato a zamanin manzan Allah ba muminin da yake son Imam Ali sai a bayan manzan Allah kenan. Kaga amma idan ka fassara shi a matsayin cewa a'a shine majibincin lamarin muminai a bayana, shikenan, wadda abin da mu muka tafi a kai kenan. Saboda haka za mu ci gaba da danna wannan bawan Allah yana kawo shubuharsa, muna ba da amsawa, mu ci gaba da saurararsa.
Da muka ce musu ba mu yarda da wannan fassarar da suka yi ba. To haka da kalmar almaula da alwali duka duk ma'anarsu ainihin wato ɗaya ne. To shi yasa alwali tana nufin kun ga masoyin Allah ne, kamar yadda almaula haka take ne. Duk ɗan shi'an da ya ƙoƙarin lizumta maka wannan hadisin, yayin da ka ce masa da alwali da almaula ma'anarsa ɗaya ce, bai yadda ba.
Ka ce masa me yasa kuke cewa ashhadu anna aliyan waliyullah? Sanda kuke faɗar waliyullah, shin kuna nufin Sayyidina Ali waliyin Allah da ma'anan masoyin Allah ne, ko kuna faɗar da ma'anan shugaban Allah ne? Idan ya ce maka suna faɗa da ma'anan shugaban Allah ne, to kaga garin tabbatar da aƙida ta imamanci, duk wanda ya kawo wani yake shugaba ne na Allah, to wannan arne ne ko shakka ba. In kuma ya ce a'a, yana nufin Sayyidina Ali shugaban Allah ne, to ai ita ce fassarar da muka wannan hadisin kuka ce ba ku yadda ba. Masoyi ko? Ita ce fassarar da muka yi wa hadisin kuka ce ba ku yadda ba.
To kun ji abin da yake cewa, wadda abin dariya ne sosai sosai. Yana so ne ya ce mu muna fassara hadisin man kuntu maulahu fahaza aliyun maulahu da ma'anar shugaba. Alhali mu ma gashi muna ce ashhadu anna aliyan waliyallah, Aliyu waliyin Allah ne. Kaga an jingina walittakan zuwa gawa Allah Maɗaukakin sarki. To sai yake cewa idan a nan muna nufin cewa shugaban Allah ne, to kaga garin tabbatar da imamanci mun tabbatar mun yi shirka, mun zama arna. Idan muka ce masoyi ne kuma, to shikenan, tunda a nan mun fassara ashhadu anna aliyan waliyallah da ainihin masoyi, to dole kuma a can hadisin mu fassara cewa me? Fa inna Allah huwa maulahu da ma'anar cewa me? Da ma'anar cewa masoyin Allah. To sai mu ce maka a'a, kamar yadda muka faɗa ne a baya cewa wataran bisa ƙarina ne za ka iya gano a nan wurin ana nufin masoyin ne ko a nan wurin ana nufin shugaba ne. To ƙarina wadda ma baka ma bukatan sai ka abu tsakanin Imam Ali da Allah, tsakanin waye da waye? Tsakanin Khaliq ne da makhluk. Tsakanin wadda ya halitta ne shine Allah da makhluk. To tunda tsakanin wadda ya halitta ne da wadda aka halitta, ta ya za ka yi ma kai wannan kiyasin? Hai ba zai iya zamo cewa wadda aka halicce shi ya zamo shugaban wadda ya halitta ba, ya saba ma hankali. Amma mu muna magana ne akan cewa wa akan tsakanin Imam Ali da sauran mutane wadda ba manzan Allah ba. Kai kuma yanzu kana kawo mana misali ne tsakanin Imam Ali da Allah wadda shi ya halicci Imam Ali din, wadda wannan kiyas ne ma alfari. Saboda haka bid darura a nan wurin ashhadu anna aliyan waliyallah yana nufin Ali masoyin Allah ne. Kuma bid darura a can wurin wa huwa waliyu kulli mu'minin ba'adi yana nufin shi shugaban kowane mu'mini ne a bayana. Saboda me? In ka ce masoyin kowane mumini a bayana, kenan a zamanin manzan Allah ya halasta su yi gaba da Imam Ali, kuma ko ba su so shi ba ma ba su da laifi. Kaga wadda ba zai yiwu ba. Ƙin Imam Ali ainihin halaka ne. Ƙin Imam Ali, kamar yadda wani daga cikin sahabbai yake cewa mun kasance muna fahimta ko mu gane munafukai ne ta hanyar ƙinsu da Imam Ali. Kaga kenan ashe tun zamanin manzo Allah ana son Imam Ali, ba sai lokacin da ya zo wafati ne zai ce yanzu ku so shi ba. Saboda haka wannan kalma ta cewa huwa wali kullu muminin ba'adi shine shugaba, jagora, ko kuma ka kira shi da majibincin lamarin kowane mumini a bayana. Dolen ka fassara da shi a haka. Saboda haka mu muna so mu ce ma al'umma masu sauraro cewa wannan bawan Allah duk lokacin da yake ƙoƙarin ya ɓoye wani abu, in ya sanin kenan, in kuma bai sani ba ne ma, to shikenan, kaga nuran ala nur. To a lokacin Allah yake sa muke gano shi kuma asirinsa yake tonuwa. Saboda haka da gaske ne Malam Asadus Sunnah da a ce zai dinga yin shiru akan irin wannan abun, to zai rufa ma kansa asiri. Amma kuma da zai dinga yin magana, mu kuma zai taimake mu, saboda duk lokacin da ya zo ya faɗa abin da ba haka ba, za mu sanar da mutane ba haka ba ne, ga yadda abin yake. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.